Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ya gama duk abin da yake yi ya shigo ɗakina ina zaune rungume da Abbana. Dan sunan mahaifina Abubakar ya saka wa yaron. Muna kiran shi da Daddy, ya yi sallama na ɗago ina amsa mishi ya tako har zuwa inda muke. Yana lakatar bakin yaron da ke zuƙar nono hankali kwance. Fauziya ce ta miƙe da sauri za ta bar ɗakin yake faɗin ai da kin zauna abinki ba daɗewa zan yi ba. Bata dai tsaya ba ta fice daga ɗakin. Zama ya dab da inda nake zaune yana faɗin wannan ƙunshin fa haka. Yana kai hannun shi don karɓar yaron a hannuna. Murmushi ne kawai ban yi magana ba a lokacin ya ce zan shiga Najeriya zuwa jibi Zara. Dan mama ta kira ni ɗazun da magariban nan na dai daga magariban nan. Nan dai yake faɗa min wai zancen bikin shi ya taso zai tafi Najeriya a yi bikin. Allah sanya alkhairi na faɗi ina ƙoƙarin ɗauko abu a bakin gadona. Yadda na bashi amsar kai tsaye ya tsaya yana ƙare min kallo da mamaki a fuskar shi. Na juyo ina faɗin mun yi waya da mama ta ce za ta zo kafin ta koma gida. Ba wani nuna damuwa a fuskata yadda ya zata nake magana na freely da shi. Ya ce har yanzu ashe bata koma gida ba. Na ce ko yanzu ina ganin ba maza ba don ko ba maza ba don ko za ta koma ina ga ba wannan gida na kawu za ta zauna ba. Dan ta ce gidan da za ta koma ana gyaran shi a yanzu haka. Ƙara mayar da hankalin shi ya wurina sosai yana mamakin abin da na faɗa. Na ce i iyayenta wai sun turo an saya mata gida a Kano. Ta ce unguwar a nan cikin Old GRA ne gidan yake. Amma ina ganin ko Daddy bai san da wannan zancen ba balle mama. Yake tambaya ta na ce wallahi ban sani ba yaya. Ya ji daɗin yadda ya ga ban nuna damuwata da auren shi ba a yanzu tun bayan dawowata asibiti ban ƙara tayar da wannan zancen ba. Muna zaman mu da shi lafiya yana kuma ba mu kulawar da ya dace mu samu a wurin shi. Don haka na tattara zancen na watsar a raina. Bayan zurfin tunanin da na yi tun zuwan Mary gidanmu, na ji kalaman bakin yaya ɗin na ba kaina lafiya. Ya ɗan jima ɗakin muna magana kan zuwan Nafisa, wanda sai wannan lokacin ne yake faɗa min yadda aka yi ta zo ɗin. Dan Hajiya ce ta nace kan dole sai wani nata ya zo gurin wannan karan don a san shi ma yana da ‘yan uwa a duniya. Ai hakan yana da kyau na ba shi amsa, ka ga yanzu ta san inda muke zaune ai. Ya ce gaskiya ne hakan, na gode da baki nuna komai akan hakan ba. Dan na san babu wani jituwa a tsakaninku tun kuna gida. Saboda haka ina ƙara baki haƙuri ku rabu lafiya har lokacin da za ta koma ɗin. In dai ni ce yaya lafiya za mu rabu don kowa ya san halin kowa a cikinmu. Don haka zan yi haƙuri da ita insha Allahu. Kamar Nafisa ta san mun yi wannan magana a kanta sai ga shi ta fara tsiro da wasu halaye da zai iya kawo mana matsala a tsakaninmu. Da yara ta fara a gidan musamman ma Fauziya da nasu bai zo ɗaya ba. Dan kamar yadda ba sa ƙauna tare da su da suka fito tsatso ɗaya haka suke nuna musu koyaushe. Ɗan abu kaɗan za ta yi yanzu za ta hau ta da zagi kamar za ta doke ta. Ina ƙoƙarin kawar da idona kan hakan dan na kula da yarinyar har ta fara tsarguwa da hakan. Hakan ya sa idan tana falo sai in ce mu koma ɗaki tare da ita idan suna gida, sai kuma abun nata ya koma ga yarana. Har dukansu take yi da sun yi ɗan abu kaɗan za ta kwashe yaro da bugu ko zagi. Ina iya ƙoƙari wurin tausan zuciyata kan hakan don ba zan so ta ga wani ɓacin rai a wurina ba ko kaɗan don na san da gayya take hakan. Ban nuna mata hakan yana min ciwo ba sai kuma ta tsiro yi min hirar da auren da yaya zai ƙara kan irin shirye-shiryen da gidan amarya suke yi na bikin. Nan kan na ba ta amsa da faɗin ana gabas suna yamma kenan. Sai wannan uban shirin daga ɓangaren amarya kawai ba ango. Kin sani ko duk shi ba yake ba da kuɗin da ake wannan facakar haka? Na ce balle kin san ai dole ya ba su tunda yana da shi. Don ko bai bayar ba Hajiya sai ta ba su a matsayin shi. Tunda ba za a bari a ji kunya ba. Allah ya sa ya tura musu kuɗin dai.
Haka nake biye mata mu zauna mu yi ta hira kan bikin, ina nuna mata ni ko a jikina hakan bai dame ni ba. Ranar muna zaune take ce min, wai ke Fatima, ba za ku yi wa yaron nan suna ba ne ko me? Dan na ga har yana batun cika sati 3 da haihuwa ba suna. Na ce kin san nan ba wani taron suna ake yi ba ai. Tunda ya je masallaci aka raɗa ma yaron suna shi kenan. Ta ce cabɗijan. Ina na taɓa ganin haka a rayuwata, namiji kenan fa. Yana can yana bushashar shi da amarya ya fita zancen sunan yaron da aka haifa masa. Balle Samira tashin birni, ita da ta waye har ta gaji, duk iya buɗe ido idanunsa a buɗe yake tar. Shi ya sa da aka ce wai a gida ɗaya za ku zauna na ce ashe akwai aiki. Don zama da irinsu sai ka shirya, don ba barin kishiya ta zauna lafiya da miji suke yi ba. Na ce Nafisa kenan, yaro ai gida ya zo. Ita ko amarya ai baƙuwa ce yanzu a cikinmu. Kin ga gara dai a fita kunyar baƙin ido ko? Sannan buɗewar idonta ai ga iya mijinta zai tsaya, shi da ya aje ta. All what ni wajenta bai taɓa damuna ba a yanzun. Fata na mu zauna lafiya dai. Wai ke Fatima wata irin mace ce haka? Ba kya ko ɗan gwada kishi irin na mata ko kaɗan? Duk inda aka fito da zance sai ki tare. Me zan wa kishi Nafisa? Mijina yana tsaye a kaina da yarana har ma da ‘yan uwana. Idan na yi hakan ai na zama butulu kenan. Sai na ga ta yi shiru ta ɓata fuska ta shigo dogon nazari kamar mai tunanin wani. Har muka bar wurin bata ƙara wani magana ƙwaƙƙwara ba a ranar. Ta ɗauka Mariya ba ta jin Hausa don ban daɗewa a falon nake shigewa saboda jego ne a jikina. Don falon koyaushe a cikin sanyi yake sosai. Wayata ta ɗauko bayan shiga na tana waya da Hajiyar su Mariya nake. Mariya na kicin tana jin duk abin da suke faɗi a falon. Mariya ta labarta min duk abin da ta ji Nafisa ta faɗa wa uwarta a waya game da mu. Har da irin daular da Yaya ya sakar mana a gidan da yadda muke jin daɗin rayuwa a nan. Ta ce komai ta yi min cikin abin da ta kitsa sai in yi ƙoƙarin kare yayan da kalamai masu daɗi. Sam ban yarda na ga laifin shi ba, balle ta samu ƙafar ƙulla min sharrinsu na gaba. Sai dai bata ji abin da Hajiyan ke faɗi a nata ɓangaren Mariyan ba, tana faɗin min wannan magana hankali a tashe. Mariya, kin san ogan gidan nan zai ƙara aure gobe, shi ne plan ɗinsu na zuwan Nafisa ƙanwar shi nan don ta tayar min da hankalin da zan samu saɓani da mijina. Shi ne hikimar Hajiya na turo min Nafisa a nan a matsayinta na 'yar leƙen asirin Hajiya don ta zo ta ga irin rayuwar da muke a nan, a san hanyar da za a samu nasara a kaina. In Allah ya yarda sai dai su ji kunya. Shi ya sa take mana abin da ta ga dama da izza a gidan nan, wanda ko ke matar gidan ba kya min shi. Za ta ci abinci ta bar plate ko cup a wurin kamar ba mace ba. Za ta cire kaya ta bar shi sai idan ni na shigo ɗakin na ɗauke a ƙasa ko saman gado. Ba ƙaramin daɗi na ji ba da kika raba Fauziya da ɗakin nan, yanzu ma yaran nake son kwanansu ya dawo nan wurinki har lokacin da za ta koma. Duk da na kula da hakan ni ma yana ɓata min, sai dai don alƙawarin da na ɗauka a raina har ta koma inda ta fito. Tunda Mariya ta faɗi hakan na san akwai abin da take wa yaran wanda bai dace ba, don haka zan bi shawarar Mariya ɗin a cikin hikima kada ta illata min yara wurin haƙurina. Yadda Hajiya ta so hakan bai samu ba ashe, don Yaya bai sami isa ba sai bayan sun gama shagalin bikinsu. Wanda hakan ya so jawo matsala a tsakaninsu da uwar Samira amarya. Hajiya ita ta yi uwa ta yi makarɓiya ga komai, sai ‘yan uwan shi da suka tsaya mai don dole da ‘yan abokai kamar su Nasir suna tsaye a wurin bikin. Hajiya ba ta samu dawowa gida ba don can ta tare a gidan namu. Duk da fat ɗinmu na ainihi yana rufe sai wanda aka gyara daga baya don Samiran ta zauna a ciki. Wanda Hajiya ba ta so hakan ba don a cewarta namu fat ɗin ya fi kyau da tsaruwa da komai. Dole a ciki Samira za ta samu ɗaki ita ma. An buga da Yaya ya ƙi yarda da hakan, ya ce hakan ya tsara abinsa. Babawo, anya kana da niyyar adalci a tsakanin iyalanka? Hajiya ta tambaya. Ya ce muddin zan wa sauran adalci har suka zauna da ni zuwa yanzu, ita ma zan mata ai, kamar yadda nake wa kowa, sai dai idan halinta ya bambanta da na sauran. Wannan kam ba za ta ji daɗina ba. Duk wannan a waya suka yi ta musayar yawu da mahaifiyar nasa, hakan ya sa ba a buɗe wannan fat ɗin namu ba.
A gajiye ta dawo gida washegari, ko shi tana gudun ta ƙara kwana kawu ya faɗa.
Dan ta so sai ya Umar ɗin ya iso gidan ta ga zaman su za ta koma gida. Da Hajiya Maryam suka ci karo tana kwasar shara a waje, ta yi mata sannu da zuwa, ta amsa tana shan ƙamshi kamar yadda ta saba a kullum. Tun daga nesa ta hango ƙofar a datse da ƙaton kwaɗo, abin ya bata mamaki sosai na ganin hakan a ƙofar fat ɗinta. Bata yarda da abin da idonta yake gane mata ba sai da ta ƙaraso kusa. Ta taɓa kwaɗon ta ji ƙofar a rufe. Juyawa ta tana tambayar Hajiya Maryam daga nesa, wa ya rufe min ƙofa haka da wannan kwaɗon? Ko Nura ne da cewa ko Nura ne ɗan autanta? Wallahi ban san an rufe ba sai yanzun da kike magana. Nuran baya ciki kenan. Hajiya Maryam yana ciki za a rufe da shi. Muryar kawu ne ya katse musu magana yana faɗin, ni ne nan na rufe ƙofata. Sai ki koma can inda kika fito tunda kin cika burinki na kin cika burinki. Kin mun baƙin ciki akan taimakon ɗanki da na yi kike ɗauka da wani manufa na yi mai aure da Fatima. Har kika ɗauka yi mai aure ta fanninki shine zai sa ki fanshe zafin abin da na yi miki. Ban yi tsammanin za ki manta da alƙawarina ba a kanki, ko har kin manta ne na ce amaryarki na shiga ɗakin Faruk, ke kuma kina fita naki ɗakin da sunan aurena. Alhamdulillah, Allah ya cika miki alƙawarinki, ni ma kuma ya cika min nawa. Allah ya ba da zaman lafiya. Yana faɗin haka ya dogara sandar da yake ba shi kariya ya bar wurin. Kallon mamaki duk wanda ke wurin yake bin kawu da shi ya wuce abin cikin halin ko in kula gare su. Wannan mutumin me yake nufi da yin hakan? Ɗaya ƙanwar Hajiyar da suka kwaso ganimar bikin sun zo da shi su raba take faɗin haka. Duk abin da yake nufi a shirye nake da shi. Tana faɗin haka ta juya ta nufi ƙofar Amma a hasale. Ta samu Amma na guga goro a jikin wani ɗan kwanko a hannunta, ta shigo da sallama a hasale. Bayan karɓa mata da Amma tai tana faɗin, kun dawo ashe? Bata bata amsa ba sai cewa tai, na dawo na samu Alhaji ya rufe min ƙofar faɗina yanzu. Garin ya kuma ya rufe miki ƙofar ɗakin ki? Ta kai zaune don yadda take jin ƙafafuwanta ba za su ɗauke ta ba a lokacin, kamar ba ita ba ce ta dawo da farin ciki. ‘Yan mintukan da suka shuɗe. Wannan halin naku da girman ku kuna abin da yara ba za su yi ba a gidansu. Yau lafiya gobe fitina, wannan hali naku ya ishe ni a rayuwa. Tana ƙoƙarin yunƙurawa take wannan magana tana faɗin, ina shi yaron nan, yana gidan? Ta ce yana nan, yanzun ya gaya min shi ya rufe ƙofar don haka ya yi alƙawari. Amma da ke shirin fita ta ja ta tsaya wuri ɗaya tana faɗin, kenan alƙawarinku kowa ya cika kuke nufi? Shiru Hajiya ta yi don ba ta da amsar da za ta ba tsohuwar a lokacin. Sai kuma Amma ta ci gaba da tafiya ta nufi waje.
Mama Adiya ta biyo ta a baya tare da Hajiyan fat ɗin kawu. Ta nufa yana ganin ta yana zaune a ƙasa saman kafet. Ya haɗa hannayen shi yana faɗin, don girman Allah Hajiya ki haƙuri ki bani da matan nan tunda iyakata take son nuna wa duniya. Jin da Amma ta yi ya haɗa ta da Allah ya sa ta kai zaune daga inda take tsaye tana faɗin, wannan rayuwar da kuka ɗauko da me ya kama ne haka a gidan nan? A haka rayuwar 'ya'yanku da iyalinku kuke son su yi koyi da ku kuna wannan halin kullum a cikin tashin hankali irin haka? A daidai lokacin Hajiya ta shigo ɗakin, ya kalle ta yana faɗin, me kike ma har yanzu a gidan nan? Na faɗa, na faɗa, ba zan sake faɗa ba, na yanke igiyar aurena ɗaya a kanki. Wannan abin ya ƙare haka nan tsakanina da ke Jummai. Alhaji, kana ɗauka idan kai min hakan zan damu ne? Ya ce don na san ba kya damuwa ne shi yasa na tabbatar miki da hakan yanzu. Hajiya, wannan ba 'yar mutunci ba ce, ki koma fat ɗinki zai fi. Dan bata san Annabi ya faku ba har yanzu, duniya sabuwa ce a gare ta. Sam ba ta tunawa da mutuwa a tare da ita har abada. Yana faɗin haka Amma ta miƙe tana Allah ya kyauta. Dan ba za ta iya tsayawa wurin ba kuma. Tun Amma bata ƙarasa fita ba Hajiya ke faɗin, yadda ka sake ni akan wannan yarinyar ni ma haka zan saka ɗana ya saki ‘yar taku. In ga ta tsiya. Kawu ya ce bismillah, kar ki fasa abin da kika yi niyya, ki gani da ita da ɗanki wanda zai wahala a yanzu. Wannan magana da kawu ya shi ya ƙara ƙonawa Hajiya rai sosai, ta fita a kunyace ta ce wa ‘yan uwanta biyu su zo su fice a gidan. A'a anty, kada a yi haka, gara dai ki yi haƙuri ku sasanta zai fi a ce kin yi fushin zuciya kin tafi tare da mu. Rakiya, kina son in zauna in ga wulaƙanci a gidan nan fiye da wanda Alhaji ya min a yanzu gaban mahaifiyar shi? Gaban wannan tsohuwar Alhaji ya furta ya yanke igiya ɗaya a tsakaninmu? Ni Alhaji zai furta wa hakan saboda ‘yar agolan gidan shi? Ya sake ki
Suka ce cikin mamaki. Hanyar fita gidan ta nufa kai tsaye, suka mara mata baya. Hankali tashe, duk jikinsu ya yi sanyi ga abin da ya faru. Suna fita take faɗa musu yadda ya alƙawari tun farko idan har ta sa Umar ya yi wannan auren, ranar ita ma za ta bar gidan. Ajiyar zuciya Hajiya Rakiya ta saki kafin ta ce, yanzu ina muka dosa daga nan? Dan dai ba za mu nufi gidan yaya ba ko kawu da wannan magana mara daɗin ji haka. Dan gaba ɗaya laifinmu za su gani kan hakan a ƙarshe. Dan sai su ɗauka da zigar mu hakan ya faru yanzu. Ni ma tunanin da nake yi kenan yanzu. Gidan Babawo za mu koma in zauna har ya iso garin nan. Sai dai yadda suka yi min ko su hakan zan saka Sadauki wa 'yar tasu da suke ganin ta kafu a gidan. Sai na ga bayan wannan yarinyar, ina faɗa muku da ni Alhaji ke wannan wasa. Bai ƙarƙare sanin halina ba ne har yanzu. ‘'Yan uwan duk abin duniya ya ishe su a rayuwa, don ba su ji daɗin kalmar sakin da kawu ya furta mata ba haka kai tsaye. Gidan suka je kamar yadda ta ce, sai da suka yi hon ya fi a ƙirga kafin mai gadi ya zo ya buɗe musu ƙofa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.